Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da ci 4-0, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ne da ci 1 mai ban haushi, yayin da wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da kuma Burnley aka tashi kunnen doki da ci 2-2. Shi kuwa wasan nan mai zafi wanda aka fafata shi a yau din tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Manchester City a filin wasa na Anfield, an tashi ne can jaris da ci 1-1. Tuni a tsayuwar teburin gasar ta Premier, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce ta koma ta ɗaya da maki 64, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool take biya mata da maki 64 ita ma, bambancin kwallaye ne kawai tsakanin su. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wadda take mataki na uku da maki 63, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ke mataki na huɗu da maki 55, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Forest wadda take mataki na biyar da maki 53. A La Liga ƙasar Spaniya kuwa, a wasannin da aka fafata a yau ɗin, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves ta samu nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano da ci 1 mai ban haushi, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Las Palmas da ci 2-0. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta samu nasarar lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo ne da ci 4-0. Tuni a tsayuwar teburin ta gasar La Liga ƙasar Spaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ce ta ci gaba da zama daram a kan saman teburin da maki 69, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona wadda take biye mata da maki 62, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wadda take mataki na uku da maki 61, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid take mataki na huɗu da maki 55, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao wadda take mataki na biyar da maki 53. To da wannan kuma bari mu tafi ga fagen cika 'yan wasa, inda aka bayyana cewa ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila wato Phil Foden mai shekara 23 na shirin soma tattauna da ƙungiyarsa ta Manchester City kan sabunta kwantaraginsa, inda zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi kowa karɓar albashi a ƙungiyar, a cewar Jaridar Football Insider. Sai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaban ta Manchester City ta shiga sahun masu farautar ɗan wasan gaban ƙasar Portugal wato Pedro Neto mai shekara 23, inda take hamayya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da kuma Newcastle, har ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a kan ɗan wasan da darajarsa ta kai a ƙalla fan miliyan 60, a cewar ƙungiyarsa ta Wolves. Sai dai ta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United na son ɗauko matashin ɗan wasan baya na gefen hagu a ƙarshen bazarar nan, a cewar Fabrizio Romano, yayin da aka ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaban ta Manchester United dai na son ɗauko matashin ɗan wasan Faransa mai shekara 18 wato Leny Yoro daga ƙungiyarsa ta Lille mai fafatawa a gasar Ligue 1 ɗin ƙasar Faransa, kuma za ta biya kuɗi kusan fan miliyan 41 a kan ɗan wasan. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham na nazarin shiga hamayya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da kuma Chelsea kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao da kuma ƙasar Spaniya mai shekara 21 wato Nico Williams, a cewar Jeremy Miro, yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham na fatan kyaftin ɗinta wato Heung-min Son mai shekara 31 zai amince ya sabunta kwantiraginsa, wanda yarjejeniyar ɗan wasan mai shekara 31 za ta kawo ƙarshe a shekarar 2025, yayin da tattauna tsakanin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila wato Conor Gallagher mai shekara 24 da kuma ƙungiyarsa ta Chelsea ta gamu da cikas saboda dalilai na kuɗi da ƙungiyar, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Arsenal sun nuna sha'awar ɗan wasan tsakiya na Fulham da kuma ƙasar Portugal wato Palhinha, amma har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bata haƙura da ɗan wasan ba mai shekara 28, a cewar Jerry Timtok. Sai dai ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta sanar da dawo da Michael Edwards a mako mai zuwa tare da Richard Hughes a matsayin daraktan wasanni, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford sai ta rage farashin da ta aza akan ɗan wasan Ingila wato Ivan Toney don kada ta kori ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Chelsea da ke son ɗan wasan mai shekara 27, a cewar Jeremy Miro. Sai dai ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na sa ido akan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham da kuma ƙasar Ingila wato Tosin, ɗan wasan mai shekara 26, idan kwangilarsa ta kawo ƙarshe a bazaran nan, a cewar Jere Italian, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a shirye take ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuɗin da ya kai euro miliyan 200 domin ɗauko matashin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Lamine Yamal mai shekara 16, a cewar Jere Maka. Wanda kuma duka duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdullahi Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki wasu sabbin shirye-shiryen mu.